Waɗannan hukunce-hukunce da nisantan ababen da aka hana duka sun ginu ne akan tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan na daga cikin hikimar da ta sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yake kawo waɗannan ayoyi sanda zai fara huɗuba, waɗanda suke kira akan tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akan haka, hatta ainihin jigon wannan huɗuba tamu, wanda shine magana akan adalci, hakika wannan magana ta adalci ko wannan al'amari na adalci ba zai taɓa samuwa ba sai akan tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka huɗuba tamu da ta yi magana akan adalci ta fara ga jan hankali ga mutane cewa haƙiƙa dukkaninmu shaidu ne akan irin mummunan yanayi na rayuwa da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu. Muna rayuwa cikin wani irin yanayi na matsi da ƙunci, wato yanayin tsaro da yanayin rayuwa, me za a ci, da halin da rayuwar al'umma ta faɗa ciki, da kuma yanayi na tattalin arziki, har ma da yanda al'amuran siyasa suke gudanuwa. Duka waɗannan babu abin da ke ƙaruwa tattare da su. In ka ɗauki maganar tsaro da maganar rayuwa da maganar yadda wato kasancewar alaƙoƙi a cikin al'umma suka kasance, da yanayin tattalin arziki, da hatta yadda ake gudanar da al'amuran siyasa, idan mutum ya duba zai ga duka waɗannan abubuwa babu abin da ke ƙaruwa kullum sai ƙarin taɓarɓarewa. Duk wanda zai yi nazari akan yanayin da aka samu kai a ciki, babu mamaki ya fito da bayanai na dalilan da suka sabbaba al'umma ta samu kanta a cikin wannan mummunan yanayi. Sai dai abin da ba za a iya guje masa ba, kuma abin da ya fi bayyana, kuma abin da ya fi tabbata cewa wato ko da akwai sabubba da yawa waɗanda ba za a iya kore su ba, sabubba da yawa, amma babban sababi da ya jefa al'umma cikin wannan mummunan yanayi hakika shine wato rashin adalci na al'umma. Al'adala al'ijtima'iyya, adalci, adalcin rayuwa, adalci a hukunci, adalci a gudanar da shugabanci, wanda gaba ɗaya kacokan su ne suka tattaru suka tabbatar da abin da ake kira da al'adala al'ijtima'iyya. Gushewar adalci a rayuwar al'umma, gushewar adalci a shugabanci, gushewar adalci a rayuwa ta yau da gobe a tsakankaninmu tabbas na daga ciki, wato shine babban sababi da ya jefa al'umma cikin wannan mummunan yanayi. Hakika adalci, Musulunci ya tabbatar da adalci, kuma ya tabbatar da adalci akan cewa al'ummu ba za su wato tabbata ba, ba za su samu tabbatuwa ba, rayuwa ba za ta inganta ba a cikin al'ummu face sai akan adalci. Alaƙoƙi tsakanin ɗaiɗaikun mutane da kuma tsakanin jama'u a cikin al'umma gaba ɗaya, Musulunci ya wajabta tabbatar da adalci, domin adalci da shi ake riskar wato tabbatuwar al'umma da kafuwar al'umma da kyautatuwar makomar al'umma. Don haka al'ummar da zalunci ya yaɗu a cikinta, kuma haƙoƙi suka saraya, suka tozarta a cikin al'umma ɗin nan, ko tsakanin ɗaiɗaiku ne, kamar tsakanin miji da mace, Ma'aurata ya zama babu adalci, ko tsakanin abokan ciniki babu adalci, ko tsakanin malamai da ɗalibai babu adalci, ko tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta babu adalci, kuma aka saryar da haƙƙoƙi, kowa ya zan baya kula da haƙƙin da ke kansa, sai dai neman haƙƙinsa. Al'umma su zama kowa haƙƙinsa ya damu, amma baya damuwa da sauke haƙƙin da ke kansa. To duk al'ummar da ta siffantu da irin wannan, ta siffantu da wato ainihin misali tana siffantuwa da siffofi na jahiliya, kuma dole sai ta fada cikin yanayi na rayuwa ta kara zube, rayuwa ta kara zube, ta yadda wato ainihin misali har zai kai ga ɗaiɗaikun al'umma za su fara shiga rayuwa cikin damuwa da ƙuncin zuciya da gushewar hankali da tunani da gushewar mutunci da tozartar alfarma da tozartar daraja da martaba a cikin al'umma. Ya zama na al'umma ta zama ta to ɗaiɗaikun al'umma su zan sun tozarta, haka ita kanta al'ummar ta zan ta tozarta, al'umma ta tozarta da tsoro, al'umma ta tozarta ta walaƙanta da zalunci, al'umma ta tozarta da jin wato kullum ana jin babu nutsuwa, babu aminci. Don haka za ka ga wato ainihin misali jayayya da yawan saɓani suna ƙara ƙaruwa a cikin al'umma. Saɓani tsakanin ɗaiɗaikun mutane, saɓani tsakanin aboki da aboki, saɓani tsakanin ma'aurata, saɓani tsakanin iyaye da 'ya'yansu, saɓani tsakanin malamai da ɗalibai, saɓani tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Saɓani zai yi yawa da jayayya da dai sauransu. Sannan kuma laifuffuka za su yi yawa a cikin al'ummar. Ku duba yadda laifuffuka suka ƙara haɓaka a cikin al'umma. Idan ka fuskanci yadda wato ainihin misali aka rinƙa satar dukiyar ƙasa, za ka ga wato satar haɓaka ta rinƙa yi, haɓaka ta rinƙa yi. Tun ana sata in single digit, wato a ce ya saci naira 5 ko naira 7, satar ta koma ana yin ta in double digit, ya saci naira 22 ko ya saci naira 75. Satar ta koma in triple digit, ya saci naira wato 300 ko 500. Satar ta koma in quadruple digit, wato gida huɗu, ya saci 3,000 ko 7,000. Yanzu maganar da ake, ana sata ne a cikin ƙasa ba wai a billions ba, har trillion. Mutum ɗaya a cikin ƙasa, wato ainihin misali, ya zan ya saci biliyoyin naira, wanda da shi da 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa ba za su iya cinyewa ba. Ya sace makomar al'umma, ya sace ilimin al'umma, ya sace kiwon lafiyan al'umma. Wannan kuma shine yake bayuwa cewa laifuffuka ma dole za su ƙaru. Yayin da da fashi da makami ake yi a kan hanya, sai fashi da makami ya dawo cikin gari. Yayin da da fashi da makami dukiya ake ɗauka, yanzu sai ya zama na mutum, mutum sukutun, mutum sukutun shi ake ɗauka, shine commodity na sata. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu abin da ya aukar da al'umma cikin wannan in banda wato ainihin misali haɓakar zalunci. Don haka wannan na daga cikin alamu na rushewar al'ummu, yana daga cikin alamu na tafiyar al'ummai da halakar al'ummu. Duk lokacin da zalunci ya rinjayu a cikin ƙasa da fajirci, yayin da duk zalunci, lokacin da duk zalunci da fajirci suka samu tagomashi a cikin al'umma, yayin da zalunci da fajirci suka samu wato ainihin misali wato galaba a cikin al'umma, to haƙiƙa wannan al'umma ta kama hanyar halaka, kamar yadda muka yi bayani.
Babu abin da zai tabbatar da nutsuwa da zaman lafiya a cikin al'umma sai adalci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana ishara zuwa ga haka cewa al'umman da suka gabata an halakar da su ne saboda wato galabar zalunci a cikin rayuwar al'ummar. Wato zalunci ya zan shi ke jagoranci a cikin al'umma. Zalunci da fajirci su zama su ne abin ado. Zalunci da fajirci su zama su ne abin alfahari, wanda i zalunci ya yi ta fantama wasa yadda i ga dama a cikin al'umma. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira." Duk lokacin da muka yi niyyar halakar da al'umma, wato sai mu shugabantar da, wato ainihin misali, 'yan tamore a cikin al'umma, su zama su ne za su samu, wato ainihin misali, komai, su ne ke riƙe da komai, su ne da madafun iko, su ne da madafun damammaki na rayuwa da sauransu. Su yi ta fantama wasu, su yi ta kan tamore, ba ruwansu da abin da zai je ya dawo, ba ruwansu da wato makomar al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, yayin da irin waɗannan mutanen suka shugabantu a cikin ƙasa, suka zan suna morewa kawai, suna wato abin nan, wato suna yin yadda suka ga dama ba tare da lura da abin da ka je ya dawo ba, sai mu dirkake ita wannan al'umma dirkakewa, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya buga mana irin wannan misali a cikin Suratul Anbiya'i, yana cewa nawa ne daga cikin alƙaryu muka karya saboda zalunci. Sannan haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi nuni ga haka a cikin Suratu Yunus, yana cewa al'ummai da yawa da ƙarnoni da yawa da alƙaryu da yawa mun halakar da su yayin da suka yi zalunci. Manzanninmu sun zo musu, sun yi musu wa'azi ga biran zalunci. Annabi Ayyub alaihi salam ya yi wa'azi ga mutanensu su bar zalunci a wajen wato awo, su rinka cika mudu, su rinka daidaita sikeli, kada su riƙa yin zalunci. Annabi Musa alaihi salam ya yi gargaɗi ga Fir'auna ya daina zaluntan Banu Isra'il. Haka dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buga mana misali. Allah ya ce ba su saurari manzanninsu ba, haka muka halakar da su. Wannan kuma ita ce sunnanmu. Kazalika najzil qaumal mujrimin. Wannan ita ce makomar azzalumai. Kuma duk lokacin da zalunci ya saiɗaru a cikin ƙasa, wannan ita ce makoma. Allah ya kiyaye mu daga mummunan makoma. Don haka sau da yawa duk sanda ka ga tarzoma ta tashi da tashin hankali da yamutsi, to zalunci ne ya yaɗu, an kai mutane makura. Don haka shugabanni su saurara, an kai mutane makura, a sassauta, lallai ilalla a sassauta, a sauƙaƙa ma mutane rayuwa, a tabbatar da adalci. Haka kuma, wato ainihin misali, wannan shine zai tabbatar da nutsuwa a cikin al'umma. Wannan shine zai tabbatar da nutsuwa a cikin zukatan al'umma. Wannan shine zai tabbatar da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Wannan shine zai tabbatar da zaman lafiya da aminci da kyautatuwar makoma a cikin al'umma. Wannan shine zai tabbatar da walwala da wadata da yalwar arziki a cikin al'umma. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda a masu hikima suke cewa, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tabbatar da daula wacce take kafira ce, amma take gudanar da adalci. Amma Allah yana halakar da daula wacce musulma ce suke shugabantarta idan daular tana gudana akan zalunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala baya yadda da zalunci. Kowane ne yayi zalunci, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai dirkake shi. Domin Allah ba shi da kabila, ba shi da wato misali jam'iyya, ba shi da nahiya, ba shi da dangi. Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ainihin misali, don haka duk wanda ya yi daidai zai ga daidai daga wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanda ya ƙi yin daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai masa hukunci. Don haka, ya jama'ar musulmi, Hakika idan ana so a samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin al'umma, sai an tabbatar da adalci. Wannan dalili ne ya sa Musulunci ya yi shelar adalci, ya tabbatar da adalci a cikin al'umma, cewa haƙƙi ne na kowa a cikin al'umma a tabbatar masa da adalci. Babu waɗanda suke su ne suka cancanci adalci, waɗansu kuma ba su cancanci a yi musu adalci ba. Kowa da kowa a cikin al'umma, a wato ainihin misali tsari na Musulunci, kowa da kowa yana da haƙƙi a cikin al'umma, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa a cikin Suratun Nisa'i cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsai da adalci a cikin mutane saboda Allah, ku zama masu shaida ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuna masu tsai da adalci ga kowa da kowa a cikin al'umma, ko da faƙiri ne, wato matalauci, ko mawadaci, to wato Allah ya fi su. Zaɓen Allah, wato ka koma ka yi biyayya ga hukuncin Allah, ya fi ka daɗaɗa ma wani saboda fakircinsa, ya fi ka daɗaɗa ma wani saboda wadatarsa, ko saboda mulkinsa, ko saboda mukaminsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi shi. Allah ne ya ce ka yi adalci, dole ka koma wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka bi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce. Don haka za mu gani Musulunci ya tabbatar da a yi adalci tsakanin mawadaci da matalauci. Musulunci ya tabbatar da a yi adalci tsakanin babba da ƙarami, tsakanin salihi da maɓarnaci. Kowa, duk wanda ya cancanci a yi masa adalci, a yi masa adalci. Da mai ƙarfi da mai rauni, wajibi ne kowa a tabbatar masa da haƙƙinsa, da kafiri da musulmi, duk wanda ya cancanci a tabbatar masa da haƙƙinsa, a tabbatar masa da haƙƙinsa. Kamar yadda muke gani a cikin Suratun Nisa'i, Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda adalcinsa ya saukar da ayoyi a jere, wato guda wajen 18, yana magana akan adalci, kuma don ya kare haƙƙin Bayahude, Bayahude da aka nemi kala masa cewa shi ya yi sata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayoyi don ya kare haƙƙin wannan Bayahude. Wannan shine adalcin Musulunci. Babu wanda ike shafaffe da mai ne, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka a cikin kissar Al-Makhzumiyya. Wata mata ce daga cikin sahabbai, daga cikin kabilar Banu Makhzum. Banu Makhzum suna cikin a wajen martaba da alfarma sai Banu Makhzum. Don haka aka zarge ta da yin sata, aka kawo karanta wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a yanke mata hukunci na sata kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar, wanda aka tabbatar da sata, wato zargin sata a kansa, a yanke masa hannu. 'Yan ƙabilarta suka ga cewa wannan zai zama tozarta ga ƙabilarsu, don haka suka nemi ceto a sassauta hukuncin, kada a ce wata ce daga cikin 'yan ƙabilarsu aka yanke mata hannu saboda sata. Aka je aka nemi ceto wajen wato Usama ibn Zaid, wanda ake masa laƙabi da hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya nemi ceto wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko za a sassauta mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama an ce baya nuna fushi sallallahu alaihi wasallam sai lokacin da aka ta san masaba wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ce, ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu ka zo ka nemi ceto dan kada a zartar da haddin Allah Tabaraka wa Ta'ala? Yace, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, da Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, sai na yanke hannunta. Ya ce, me yasa mutane suke so mu zama kamar Banu Isra'ila? Su ne wanda idan babban mutum hamshaki ya yi laifi, sai a bar shi ya tafi, ba za a yi hukunci a kansa ba. In kuma mai rauni makaskanci ya yi laifi, sai a yanke masa hukunci. To wannan shine rashin adalci, kuma wannan shine rashin adalcin da ke ruguza daula, shine rashin adalcin da ke ruguza al'umma. Yayin da Za ka je prison, gidan kurkuku, ka ga mutane saboda sun saci kaza an yanke musu hukunci suna kurkuku, ko sun saci ɗan akuya an yanke musu hukunci suna kurkuku. Amma ga waɗansu suna satan biliyan, suna yawo a cikin ƙasa suna fantama wasu. Wallahi al'umma za ta ruguje. Babu yadda za a yi a samu nutsuwa cikin al'umma idan irin wannan yana gudana. Don haka babu bambanci tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta a cikin adalcin Musulunci. Babu bambanci tsakanin wato mai rauni da kuma hamshaki a cikin adalcin Musulunci. Babu ma bambanci, babu bambanci tsakanin abokin gaba da kuma wato misali na kusa da kai, makusancinka ko abokinka. Idan hukunci ya zo gabanka, kana shugaba ko kana alkali ko kana uba a cikin gidanka da sauransu, to wajibi ne ko da wato misali wane masoyi ne a gare ka, wane kuma ba masoyinka ba ne, ko akwai saɓani tsakaninka da shi, to wajibi ne ka tabbatar da adalci a cikin wato a tsakaninsu. Kuma dangane da abin da ya shafi wajabcin kiyaye adalci a cikin al'umma, musamman akan abin da ya shafi rabon dukiyar ƙasa da rabon arzikin ƙasa da rabon damammaki a ƙasa, wannan ma wancan bayanai da muka gabatar duka sun fi karkata zuwa ga abin da ya shafi adalci dangane da hukunci a tsakanin mutane. Akwai kuma ɓangare na biyu, shi ma bai gaza wannan ɓangaren ba a muhimmanci a harasan adalci na Musulunci, shine wato ainihin misali wato adalci dangane da abin da ya shafi rabon dukiyar ƙasa da rabon damammaki a ƙasa. Wato wancan ɓangare da muka fara bayani shine wato misali retributive justice, adalci dangane da abin da ya shafi shari'a, wato equality before the law, daidaito a gaban shari'a, da kuma supremacy of the rule of law, wato cewa doka tana hawa kan kowa, babu waɗanda za su kasance shafaffu da mai a cikin al'umma. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu ta adalcin Musulunci ita ce fuskar da ta shafi wato adalci a wajen rabon dukiyar ƙasa da arzikin ƙasa da kuma damammaki, wato opportunities. Wannan shine ake kira distributive justice. Distributive justice, adalci dangane da rabon dukiyar ƙasa da kuma wato misali arzikin ƙasa da kuma damammaki a ƙasa. Watakila bayani a bayyane ke in an yi magana akan adalci dangane da rabon dukiyar ƙasa. Abin da ake nufi shine wato a tabbatar dukiyar ƙasa ba ta taƙaita a hannun 'yan tsiraru ba. Musulunci ya ba da hanyoyi da za su tabbatar da dukiya tana zagayawa tsakanin mutane. Shi yasa Musulunci ya tabbatar da wato misali zakka, domin zakka don ta tabbatar da cewa dukiya tana yaɗuwa a cikin al'umma. Musulunci ya hana cin riba, domin riba na tabbatar da tsotsan jinin masu rauni a cikin al'umma, ta yadda masu ƙoshi za su ci gaba da ƙara ƙoshi, masu rauni kuma su ci gaba da wato ramewa, su ci gaba da rauni. Shi yasa Musulunci ya hana riba. Shi yasa Musulunci ya ba da hanyoyi daban-daban da kuma kwaɗaitarwa ta fuskoki daban-daban na taimaka ma masu rauni a cikin al'umma, tun daga cikin makusanta da marayu da mata da masu lalurori a cikin al'umma da dai sauransu. Sannan Musulunci ya tabbatar da a yi adalci wajen rabon ganima. Wato in an samu ganima, kowa da kowa Wato misali a raba da shi. Alƙur'ani ya ce kai la ya kuna dulatan bainal agniya minkum, dan dukiya kada ta zan tana kewayawa kawai tsakanin 'yan tsiraru a cikinku. To wancan bayanai da muka yi na rashin samun nutsuwa a cikin al'umma in zalunci ya tabbata ya kafu a cikin al'umma, yana bayyana a wannan fuska ta adalci, ta yanda wato zalunci ya ci gaba da haɓaka a cikin ƙasa, dukiya ta ci gaba da tattara a hannun 'yan tsirarun mutane, alhali kuma mafiya yawan mutane suna rasa ta. Damammaki ya zama na 'yan tsiraru ne suke da damammaki, ya zama na 'yan tsiraru ne a cikin al'umma suke da damammakin samun ilimi, 'yan tsiraru ne a cikin al'umma suke da samun damammakin samun shiga makarantu masu inganci. Talakawa a bar su 'ya'yansu su rinka zuwa makarantu waɗanda suke rusassu. Ya zan 'yan tsiraru ne kawai suke samun damammakin samun wato ainihin misali wato abin kiwon lafiya ingantacce. Mafiya yawan mutane a cikin al'umma ya zan an bar su da rusassun asibitoci. Ya zamana wato misali kaɗan ne suke da damammaki na samun ayyuka masu kyau, wato white collar jobs, ayyuka waɗanda suke kawo albashi masu girma. Ya zamana a cikin al'umma kaɗan ne suke da wannan damammakin. Mafiya yawan 'ya'yan talakawa ya zan ba su da wannan damammakin. Yayin da wato misali aka rasa distributive justice a cikin al'umma, lokacin da muka je makarantun firamare a shekarun 1970s da zuwa 1980s, lokacin da dukiyar ƙasa take saukowa ƙasa take yaɗuwa, za ka ga cewa wato 'ya'yan talakawa a ƙauyen ƙayau suna samun malamai ingantattu su ci jarabawa. Yaro ya ci jarabawa daga kunci, bai taɓa zuwa cikin garin Kano ba, ya ci Federal Government College a kai shi Enugu, ko ya ci Federal Government College wato ani misali a kai shi Lagos, ko ya ci Federal Government College a kai shi Maiduguri daga ƙauye, saboda a ƙauye an kai masa malami ingantacce da sauransu. Amma ya zama na hatta a cikin birni ɗan talaka baya da malami ingantacce, baya da makaranta ingantacciya da za ta sa ya iya cin jarabawa ya je ko da secondary school ta unguwansu ce, ba ma ya je Lagos ko ya je Sokoto ko ya je Enugu ba. Wannan shine abin da yake alamta rashin wato misali distributive justice a cikin al'umma. Kuma ba za a samu zaman lafiya ba a cikin al'umma in dai irin wannan zaluncin ya ci gaba. Ba za a samu adalci ba, domin abin da wannan yake hukuntawa shine wato za a ci gaba da samun yara a cikin al'umma suna ƙara yawa waɗanda ba sa samun ilimi mai inganci, ba sa samun tarbiyya mai inganci. In ana cewa yaran nan sun cika iskanci, ba sa ji, sun cika ayyukan laifi, ba a ilmantar da su yadda mu muka samu ilimi ba. To don haka wannan su ne irin abin da za a iya gabatarwa dangane da abin da ya shafi bayanai na adalci da Musulunci ya shimfiɗa. Kuma a ƙarshe za mu ga cewa Allah yana mana bayani cewa wannan adalci, tabbatar da wannan adalci shine haƙiƙanin dalilin, na daga cikin manya-manyan manufofin da Allah ya aiko da manzanni don su zo su tabbatar da adalci a duniya. Domin ita kanta duniya, daga cikin abin da yake ƙara tabbatar da cewa ƙasa ba za ta zauna lafiya ban ana zalunci, ita kanta duniya Allah ya ɗora ta ne akan scale of justice, akan balance na justice. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce was-sama'a rafa'aha wa wada al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan. Duniya gaba ɗaya tana tafiya ne akan adalci. Wannan sikeli na adalci, Allah yana zare wannan sikeli da ya gina rayuwa a kanta, ya gina halitta a kanta, gaba ɗaya halitta za ta ruguje. Don haka wannan yake alamta al'umma ba za ta samu zaman lafiya ba in babu adalci. Al'umma za ta ruguje in zalunci ya zan ya yi katutu a cikin al'umma. Don haka Allah ke cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana Liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al-hadid. Allah ya ce mun sauka, mun aiko manzanninmu, mun ba su littafi da mizani don mutane su yi adalci tsakankaninsu. Mu yi adalci a ɗaiɗaikunmu, maza su yi adalci ga matansu, mata su yi adalci ga mazajensu, iyaye su yi adalci ga 'ya'yansu, 'ya'ya su yi adalci ga iyayensu, 'yan kasuwa, mai saye ya yi adalci ga wanda yake sayarwa, mai sayarwa ya yi adalci ga wanda yake saye, malamai su yi adalci ga ɗalibansu. Zalunci ne malami ya shiga aji bai shirya ba, ya je ya yi ta labari ma yara yana karɓan albashi, ko kuma ya rinka amaja ba zai shiga aji akan lokaci ba. Zalunci ne. Don haka malamai su yi adalci ga ɗalibansu, ɗalibai su yi adalci ga malamansu. Liyaquma nasu bil qist, don mutane su tsaye da adalci. Haka kuma shugabanni su yi adalci ga waɗanda suke shugabanta, waɗanda suke shugabanta su yi adalci ga waɗanda ke shugabanci. Kar ka ɗauka wanda yake shugabanci shine kawai yake da haƙƙi yake kansu ya adalci. Kai ma wanda ake shugabanta, akwai haƙƙi a kanka ka yi adalci ga wanda yake shugabanta. Lokacin da duk ka zo ka zauna kana zagin wanda yake shugabanci akan abubuwan da baka da tabbas a kansu, abubuwan da wannan shine mummunan al'adar da ta yaɗu a ƙasar mu. Domin in an daki jaki, dole a daki taiki. Mutane muna da zalunci ga shugabanni akan wasu abubuwan suna bijirowa. Shugaba ya yanke wani hukunci ko ya ɗauki wani mataki saboda bayanai da suka zo masa, bayanai sun kai 10 da suka zo masa wanda kai baka da ko ɗaya, ya duba wanne ne ya fi maslaha wanda kai bai bayyana maka ba, ya ɗauki mataki a kai, ka je kana ta zaginsa. To mu sani yanda za a yi hukunci a karɓan ma waɗanda ake shugabanta haƙƙinsu a wajen shugabanni, to haka kuma waɗanda ake shugabanta su ma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya yi hukunci ya karɓan ma shugabanni haƙƙinsu, musamman zaginsu da ake yi akan abin da babu ilimi. Akasari idan ka yi zargi akan abin da baka da ilimi, wallahi kana faɗawa cikin laifi. Allah ya kare mu. Yadda yanzu suke da yawa, sun ninninka wancan lokacin fiye da sau 10. Baka da yadda za ka iya ba da wani garanti akan wannan. Allah ya kare mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين.
آمين.
واحم حوزة الدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
آمين.
واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ارفع عنا الغلا.
آمين.
والبلاء.
آمين.
والوباء.
آمين.
والزلازل.
آمين.
والفتن.
آمين.
عن بلدنا هذا.
آمين.
وعن سائر بلاد المسلمين أجمعين.
آمين.
يا من هو على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم برحمتك عمنا.
آمين.
وقنا شر ما أهمنا.
آمين.
وأصلح أئمتنا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء.
آمين.
ودرك الشقاء.
آمين.
وسوء القضاء.
آمين.
وشماتة الأعداء يا رب العالمين.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.